أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu saurare mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfi mu Allah ya yi mana, ya Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci, wato shine sirrin fahami. Idan ya zamanto cewa kana da yaro wanda yake yin karatu amma baya iya riƙe karatu sosai, ko yana da saurin mantuwan karatu, ko yaro ko babba, babu wanda ba zai yi amfani da wannan sirrin ba. Ko wanda suke haddacin Qur'ani amma haddan baya zama, insha Allah a yi ƙoƙari a aikata wannan sirrin. In Allah ya so yadda, tilawa din zai zo ya dinga zama. Kuma in dai karatu makaranta ne, ko na karatu makarantar islamiyya ne ko na boko, in dai yaro baya ganewa, dan Allah a yi ƙoƙari a yi masa wannan rubutun. In Allah ya so yadda, zai dawo yana gane karatu da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun madubi wanda ke da dan faɗi, madubi ake samowa, sannan sai a samu zuma. A samu zuma. Idan ka samu zuman nan, zuma din, ka san zuma yana da ƙauri, don haka zuman yana da ƙauri ba zai iya yin rubutun ba. Sai ka samu ruwa Zamzam, sai ka dan gauraye da zuman nan inda zai yi kama da tawada, inda za a iya yin rubutu da shi, domin da zuma za a yi wannan rubutun. Kuma wannan zuman ba so a haɗa shi da wani ruwa in ba Zamzam ba. Sai ka dan jikirta zuma din da ruwan Zamzam dan ya dan yi abun nan inda zai rage kauri, inda zai zamanto cewa za a iya yin rubutu da shi. Idan ka yi haka, sai ka rubuta wannan ayan. Ana rubuta wannan ayan, yana cikin Suratul Bakara aya ta 121, sai a rubuta kafa 121 a kan madubi. Idan ka da zuma wannan za a rubuta, da wannan zuman ana rubutawa. Idan aka gama rubutun, sai a wanke shi da ruwan Zamzam. Wannan ayan ita ce wanda kuke ganin nan, wanda kuke kallon nan, ita ce: "Allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun." Shine ake rubutawa kafa 121. "Allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaika humul khasirun." Kafa 121 a kan madubi ake rubutawa. Idan ka gama rubutun, sai ka samu ruwan Zamzam, sai ka wanke wannan rubutun. Ina fata an gane. Sai a wanke wannan rubutun, ana sha ne bayan sallah asuba kafin a ci komai. Idan ka dawo daga sallah asuba, kafin ka ce zaka sa wani abu a bakinka, sai ka sha wannan rubutun. In dai yaro ne, sai a bashi ya sha. Akalla a yi kwana 7 ana yi masa wannan rubutun. In Allah ya so yadda, kwakwalwar shi zai buɗe inda zai dinga gane karatu. Wannan maganin karatu ne na musamman. Duk wanda ko babba ne yake yawan mantuwa idan aka gaya masa abu, ko yana yawan mantuwa, ko babba ne yana makaranta shi ma baya fahimta karatu, ko yana yawan manta karatu, ya yi wannan. Kuma in dai yaro ne yana zuwa makarantar islamiyya amma baya ganewa in an koya masa karatu, ko yana yawan manta, yana manta karatu, in an yi jarabawa ya faɗi, da Allah a yi ƙoƙari a yi masa wannan. Ko hadda ake, ka yi wannan, insha Allah haddanka zai dinga zama da yardan Allah. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sadin nasara. Annan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu a kan number waya mu, ko a tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye namu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma na bidiyo su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya sama dace kuma ya ba mu sadin nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.